Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhaya'u la ya'ti illa bi khair. Ita kunya ba ta zuwa da komai face alkhairi. Faqala Bushairu bin Ka'abin, sai Bushairu bin Ka'abin ya ce maktubun fil hikima, yana rubuce a cikin hikima, wato an rubuta a cikin hikima, inna minal haya'i wa qaran, daga cikin nau'ukan kunya akwai nutsuwa. Daga cikin nau'ukan kunya akwai nutsuwa. Sannan ya ce wa inna minal haya'i sakina, sannan daga cikin nau'ukan kunya ana samun tawali'u. Ya ce faƙala lahu Imran, Imran bin Hussein sahabi ne, yana magana sai ga wani mutum yana cewa a cikin hikima, wato akwai littafan hikima karin magana, ko yanzu za ka samu akwai littafai da aka rubuta wa wisdom, a ringa rubuta karin magana a ciki. To shi ya karanta irin waɗannan littafai, kaga ya nuna tun daɗewa akwai irin waɗannan littafan. Littafai ne da aka rubuta karin magana na mutanen da. To shi Imran bin Hussein sahabin Annabi Muhammad ne, majalisinsa yana karantar da hadisin manzon Allah ne. Imran bin Hussein ya kawo wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhaya'u la ya'ti illa bi khair, ita kunya ba ta zuwa da komai face alkhairi. Shi kuma wannan da yake majalisin sai ya kawo wata magana wai ya karanta a littafin hikima kunya ba iri ɗaya ba ne. To kunya ba iri ɗaya ba ne, kuma ga abin da Annabi ya faɗa, la ya'ti illa bi khairin, kunya ba ta zuwa face da alkhairi. Shine sai Imran bin Hussein ransa ya ɓaci, ya ce uhaddisuka an rasulillah, ina baka labari game da manzon Allah, wa tuhaddisuni an sahifatika, kana ban labari game da warkan da yake hannunka. Kaga kenan yana cin karo da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka in aka ce Annabi ya ce, to mai hankali ba shi da wani zaɓi sai dai ya bi kawai. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu Shu'abul Iman, shine hadisin 37. Wannan ya alakanta shi da babi na baya saboda ya nuna maka cewa kunya tana da tasiri ga rayuwar musulmi. Idan mutum ya rasa kunya, to yana daɗa kusantan sharri ma rayuwarsa. Duk abin da ya zamanto babu kunya a tare da shi, to ba shakka sharri yana shigowa. Ana magana ne akan waye mafi sharri. Idan ana magana mafi sharri, ba za ka samu mutum mai kunya a ciki ba. Shi yasa al-Imam Bukhari ya kawo babi bayani game da kunya bayan ya gabatar da wancan magana wanda ya shafi mutane waɗanda ke da alama na sharri, da yanda abin da ya shafi fallasar mutumin da yake da mugun hali, fallasar mutumin da ke da mugun hali. To sai ya nuna cewar abin da ke sa mutum ya ƙara imani shine a same shi da kunya, wato kunya alkhairi ne ga rayuwar musulmi. Wannan dalilin yasa ya kawo wannan hadisin a wannan gurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kala, bai jingina shiga Annabi ba. Abdullahi bin Umar ya ce innal haya'a wal imana, haka ne, innal haya'a wal iman, da kunya da imani, ƙurina jami'an, an haɗa su gaba ɗaya, aka ɗaure wuri guda. Da kunya da imani a haɗe suke, shine ƙurina, an gwama su jami'an tare. Fa'iza rufi'a ahaduhuma, idan an ɗaga ɗayansu, rufi al'akaru, to an ɗaga ɗayan ma. Wannan shi ke nuna ma muhimmancin kunya. Wannan yana nuna muhimmancin kunya ƙwarai. Da kunya da imani a haɗe suke. Kuma a nan shi Abdullahi bin Umar bai ma danganta maganarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kamar yana nuna fahimtarsa ce, amma hadisi ne marfu, yana Takhrijul Mishkat, hadisin 594. Saboda haka da kunya da imani suna da alaƙa. Duk sa'ilin da mutum aka ce yana da kunya, to babu shakka wannan mutumin za ka samu rabonsa ga imani yana da yawa. Idan aka ce ma mutum ba shi da kunya, to za ka gani santarsa ga imani, ayyuka na imani wato ya fi yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhaya'u min al-iman, Kunya tana daga imani. Wal imanu fil jannati, kuma imani ke kai mutum gidan aljanna. Wal baza'u, tsiwa shine wato sake magana, shi ake ce ma albaza'u da Hausa, shine tsiwa, mutum mai maganganu, mai yawan surutu mara ma'ana. Yace surutu mara ma'ana min aljafa'i, yana daga tsageranci. Idan mutum bai da kunya zaka je yana faɗin abin da ya ga dama, shine ake nufi da albaza'u, sake harshe shine albaza'u. Aljafa'u kuwa tsageranci, wanda yana nuna cewar mutum ba shi da kunya. Sai annabi ya ce wal jafa'u fin nari, kuma tsageranci yana kai mutum wuta. Kaga wannan ya nuna kar ka yadda ka samu bakar shaida a ce wani mara kunya ne ko wani ya cika surutu, to wannan duk ba shi da kyau. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin 495.